565 Nawawi ya ce innahu tabi'iyyun, Shaddadu dan Hadi ɗin nan tabi'i ne. Shaukani shi ma kuma sai ya bi kawai, bai yi bincike ba. Fa wahamun, Albani ya ce wannan kuskure ne wadihun qarara la yughtarru bihi, ba za a ruɗu da wannan kuskuren ba, ko da manyan malamai ne suka sai a ce Allah ya ji kansu. To kun ji wannan kenan. Sai kowa ya ƙoƙari ya mallaki littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Wannan littafi shi kadai zai gamsar da kai dangane da malaman fiqh da malaman hadisi da makamantan malamai da suke yin kuskure. In suka yi kuskure ba a zargin su, ba a zagin su, ba kuma a ɗaukar abin da suka faɗa tunda kuskure ne, amma sai a yi musu addu'a Allah ya gafarta musu, sai a ɗau abin da yake daidai ɗin. Duk wanda ya ce limami cikin limaman shi ba za su iya yin kuskure ba, to ya jinantu da aƙida ta ɗan Shi'a. Don 'yan Shi'a ne suka ce limaman su ma'asumai ne, ba sa yin kuskure, ba sa yin laifi sam, haka suke. Sannan ba za su mutu ba sai san da suka so, sannan kuma sun san gaibu. Haka Kulaini ya faɗi a cikin littafin shi Usulul Kafi cikin mujalladi na farko. To wannan aqidar yan Shi'a ce, amma aqidar mu Ahlus Sunna shine annabi kadai shine ma'asumi a cikin wannan al'umma baki ɗaya. Bayan haka duk wani limami, duk wani shugaba, duk wani wanda yake da ilimi, duk wani waliyi, to zai iya afkawa kuskure kamar yadda zai iya fadawa daidai. To in yayi kuskuren ba a zagin shi, kuma ba a karɓan kuskuren ai aiki da shi, sai a ce Allah ya gafarta mishi, sai a ɗauki abin da yake daidai. To mu aqidar mu kenan ta Ahlus Sunna. Shi yasa ko Imamu Malik ya kuskure mu ba ma ɗauka. Ko Imam Malik ya kuskure, misali ya faɗi magana, Imam Malik ya ce ya halatta a zauna akan kabari, manzo Allah kuma ya ce bai halatta a zauna kan kabari ba. To Imam Malik kai kuskure, Allah ya ji kanka, manzo Allah kai daidai sallallahu alaihi wa sallam. To aqidan mu kenan. Amma ba za mu ɗauki magana Imam Malik ni aiki da ita saboda muna tsoron wai ka a ce wai muna zagin malaman fiqhu, saboda su jahilai a wurin sun baka ɗau maganar malamin fiqhu ba to wai ka zage shi. To wannan aqidar jahilai ce, ba su cikin Ahlus Sunna waɗannan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma aqidar Ahlus Sunna tan tagariya shine kowa yana iya yin kuskure. Kuma ka karanta littafin Ibnu Abdul Barri mana, ko tsakanin limami da limami za a yi magana guda biyu, wannan na karo da wannan, ta wannan ta zama daidai, ta wannan ta zama kuskure. To balle tsakanin limami da annabi? Saboda Allah, annabi ya ce zama kan kabari bai halatta ba, Maliku ya ce zama kan kabari ya halatta. To waye kuskure? Ai Imam al-Shatibi ma ya ce in ma ka gwada din wallahi kai laifi. Wannan kawai ne muku yadda suke yi ne, amma gwadawan ma haka ma laifi ne. A ce annabi ya to annabi ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, wai ai comparing din a zo ai contrasting din ma laifi ne. Yace to wa yake magana Maliku in aka ce annabi ya ce kuma? Ja'a mu'tabar. Ai ko tsakanin al'a'imma ma ba kowane saɓani ne za a tsakanin Maliku da Shafi'i ma akwai maganar da za a watsar kai ko waiwayen ɗaya ba za a yi, balle tsakanin Maliku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik sai ya ce ni ina ganin abin da yasa annabi ya ce ka a tsuguna ka a zauna kan kabari, annabi ya hana ka a zauna kashi ne akai kawai, amma dan ta da kai da kabari ko dan ka zauna ka huta ya ce ba komai. Annabi kuma ya ce zama akan kabari gwamma mutum ya zauna akan garwashin wuta. To shikenan, maganar annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce daidai har abadan abidi na dama ita ce daidai. Ta Maliku kuskure ce, sai a ce Allah ya ji kanshi. Amma an ka faɗa haka sai ce ai an zagi Maliku yau, ai yau kun yi karatu kun zagi Maliku. Kai Allah ya raba mu da ciwon jahilci. Ka san ciwon jahilci babu likita, babu wani mai ruka da zai iya warkar da shi. Ba ruka, ba wani likita, ba abin da za a yi maka, kawai maganin shi ka cire naɗin ka, ka jefar da sandaka ka tafi makaranta kawai shikenan. Ba haka ba duk abin da za a yi maka ba za ka warke ba. Asaniya ya ce ainihin.